Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan channel na mai suna Gwani Mai Ismi TV da ke kan YouTube, ina mana fatan alkhairi, barka da wannan lokaci, barkanmu da ƙara kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna godiya ga ɗumbin al'umman da suke kasancewa tare da mu, inda har wasu sukan ainihin turo mana da saƙonni na fatan alkhairi da godiya da irin taimaka ma al'umma da muke yi. Kuma alhamdulillah, a haƙiƙanin gaskiya akwai waɗanda sukan ainihin turo mana da saƙon cewar addu'o'in da muke badawa sun jaraba kuma sun ga fa'ida da natija na game da abin da muka faɗi. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin duk wanda ya taimaki wani, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake sa. Sannan a masu kasancewa tare da mu akan lambar waya ta shafinmu na WhatsApp akan +234 8133332289, ma'ana +234 81 33 33 22 89, ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp kenan. Sannan kada a manta, kamar yadda muka saba bayani, a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwar, wacce da zaran an ɗaura wani sirri ko wani karatu mai girman gaske za a sanar da kai ko a sanar da ke, domin a samu daman kallo ko kuma a samu daman saurara, wanda za a ƙaru ga baki ɗaya. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi subscribing, ma'ana a danna subscribing ɗin wannan channel na Gwani Mai Ismi TV, sannan a danna a ƙararrawar sanarwa, ma'ana alaman ƙararrawar sanarwa, ita za ta sanar da kai da zaran an saki wani karatu ko wani sirri mai girma, cewar lallai a yanzu haka akwai wani karatu ko kuma wani sirri da aka faɗi wanda za ka iya saurara ko ki iya saurara a ainihin ƙaru ga baki ɗaya. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu ya ba mu nasara akan dukkan al'amuran da muka tasa gaba na zahiri da na baɗini, musamman al'amura da suka shafi alkhairi na yau da kullum. Yau in Allah ya so yarda, za mu yi magana ne akan wani sirri mai girman gaske mai kuma fa'ida, wanda sirri ne shi ma da daman gaske, an jaraba shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, game da yanayi da mutum ke ciki na kunci ko tsanani, kuma cikin yardar Allah an samu mafita, ma'ana an sami nasara, wato an sami alkhairai. In ɗan kasuwa ne, in ma'aikaci ne kai, in kuma wata sana'a kake yi ko wasu al'amura kake juyawa da wasu harkoki naka ko aiki kake da makamantansu, in Allah ya so yadda za a ga nasara da fa'ida game da ainihin shi wannan sirri wanda za mu bayani a yanzun nan. Sirri ne wanda yake na fita daga cikin kunci da tsanani cikin yardar Allah. Kuma yadda ake yin sirrin shine za a yi alwala. Idan aka yi alwala, sai a zo a yi sallah nafila raka'a biyu, bayan an yi sallama, ma'ana kowace raka'a bayan raka'a farko, bayan an karanta Fatiha, to za a karanta Alam na Sharaha kafa bakwai. Sannan raka'a ta biyu bayan an yi Fatiha, to sai a karanta Li'ilafi kafa bakwai. Ma'ana raka'a farko bayan Fatiha za a karanta Alam na Sharaha bakwai, sai raka'a ta biyu bayan Fatiha za a karanta Li'ilafi kafa bakwai. To bayan an yi sallama an sallame, to sai a karanta istighfari kafa 100, sannan a karanta salatin Annabi kafa 100, a karanta la ilaha illallahu kafa 100. Shi ake kira miftahul amali, ma'ana mabuɗin aiki kenan. Sannan akan shafe turare mai ƙamshi, turare mai ƙamshi in so samu ne irin su turaren Alƙalin Goma ko turaren Ɗan Duwala, ko a sami irin su turaren sandal da dai saurarrukan turaruka masu kyau masu ƙarfi.
Waɗanda za su ainihin, ma'ana waɗanda suke tafi da ijaba, ko kuma in ce akan sami ijaba saboda yanayin yadda su ƙarfin turaren suke haka akai ba. To bayan an sa waɗannan turaren, an yi wannan nafilar, kuma an yi istighfari mai fitahul amali. To yadda ake aikin shine, aikin kaifiya biyu ce. Kaifiya ta farko ita ce tafi kowace girma, kuma ana ainihin samun alkhairai manya daga ciki, kuma duk abin da aka tasa gaba cikin yardar Allah, akan samu nasara daga wurin Allah, ma'ana akan samu biyan buƙata. Kaifiyar ko shine za a karanta suratul baqara. Suratul baqara ita ce sura ta biyu baya ga Fatiha, sai suratul baqara. Tun daga farkon suratul baqara za a karanta har zuwa inda ayatul kursiyu take, ma'ana zuwa ayatul kursiyu, wato Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Wannan ita ce ayatul kursiyu, za a maimaita ta kafa 170. In aka karanto daga bakara aka zo inda kursiyun take, sai aka maimaita ta 170. To bayan an maimaita ta 170, ita ayatul kursiyun ba a ƙara shi suratul baqara, iya nan ake tsayawa. Sai a kama yin lazimin ya kafi ya ganiyu ya fatahu ya razaku, ya kafi ya ganiyu ya fatahu ya razaku, ya kafi ya ganiyu ya fatahu ya razaku. Za a karanta kafa 3000 daidai, kafa 3000 daidai. Idan ka ce ya kafi ya ganiyu ya fatahu ya razaku, sunayen Allah nan guda huɗu, idan ka faɗe su gabaki ɗaya kayi ɗaya kenan. Sannan ka zo ka ƙara ainihin ya kafi ya ganiyu ya fatahu ya razaku, kayi biyu kenan. Kaga idan kai 3000, kowane suna ɗaya, kamar ko in ce kowane suna ɗaya ka karanta shi 3000 kenan. To haka ake aikin. Amma wani zai iya cewa to za a iya yi ɗaiɗai, ma'ana in kai ya kafi ya kafi 3000, sannan a zo a ya ganiyu ya ganiyu 3000. To gaskiya sirrin ne ya fi tafiya akan a jera su, sannan a yi su a jeran kafa 3000. Sai dai idan ba za a iya yi a jeran ba, to ana iya yin kowane suna ɗaiɗai ɗin, ba damuwa, ana iya yin shi akan haka in Allah ya so ya yarda. To sannan kuma a har ila yau, ita kursiyun da muka yi magana adadin 170 da ake maimaitawa bayan an zo suratul baqara, wannan 170 shine adadin harufanta. Kursiyu tana da harfa guda 170 ne, shi yasa ake karanta ta adadin harufanta. Sannan kaifiya ta biyu da muka yi magana, na ce kuma zan yi magana, ita kuma kaifiya tana da sauƙi, tana iya yiwuwa wani ba zai iya aikata wannan kaifiyar ba. To kuma ita wannan kaifiyar ta farko ita ce wacce take babba, kuma akan so a yi aikin ne in so samu da daddare. In so samu akan so a yi aikin ne da daddare, sai dai in baka samu damar yi da daddare ba, to kana iya yi da safe bayan sallar asubahi. Amma an so a yi aikin da daddare, kuma da daddaren ma aƙalla ba a ƙasar ba, in so samu a ce bayan 12 ta gota, lokacin dai dare ya ɗan fara nisa. To sai dai kamar yadda na faɗi, in duk babu lokaci ko mutum ba zai iya samun lokaci a irin wannan yanayi ba, to ana iya yi ko dai bayan sallar asuba ko kuma bayan sallar isha'i kafin a kwanta bacci ɗin, duk za a iya yi haka akai ba. Sannan kuma aikin karanci akan ɗauke shi ne tsawon kwana 7, amma ko da mutum ya wuce kwana 7 ɗin babu damuwa, ba matsala. In ma mutum ya ɗauke shi lazumi, to an ma so hakan, saboda sirri ne mai girman gaske kuma sirri ne babba. Amma in kwana ma bakwan kai, kafin ka haɗa kwana bakwan zaka ga abin ajiya ido, abin mamaki cikin yardar Allah. To kaifiya kuma ta biyu ita ce, waɗannan sunayen, ita kursiyun kalmominta 50 ne. Kalmomin da ke cikin ayatul kursiyu guda 50 ne. Ana karanta kursiyun kafa 50, ma'ana ba sai an karanta suratul baqara ba ɗin, sai a karanta kursiyun kafa 50. Bayan an karanta kursiyun kafa 50, to sai a ainihin kalli gabas, sai a karanta ya kafi ya kafi ya kafi kafa 111, ya kafi ya kafi kafa 111. Sai a juya yamma, sai a karanta ainihin a ya ganiyu ya ganiyu ya ganiyu ya ganiyu ya ganiyu kafa 1060, adadin ganiyun kenan. Kafi kuma tana ɗaukan 111, ganiyu kuma tana ɗaukan 1060. Sannan sai a juya kudu. In an yi gabas yamma sai a juya kudu, sai a karanta ya fattahu ya fattahu ya fattahu ya fattahu kafa a 489, kafa 489 a kudu kenan. Sannan sai a juya a ainihin kalli arewa, sai a karanta ya razzaku, ya razzaku, ya razzaku, ya razzaku, ya razzaku kafa 300 da ƙwaya takwas, kafa 300 da ƙwaya takwas. To wannan sai kuma a juyo ainihin gabas. Bayan an gama waɗannan adadin gabaki ɗaya kenan, sai a juyo gabas. In aka juyo gabas, sannan sai a ainihin karanta ya kafi, ya ganiyu, ya fatahu, ya razzaku, ya kafi, ya ganiyu, ya fatahu, ya razzaku a kafa 19, adadin harfin bismillahir rahmanir rahim kenan. Sannan adadin sunan Allah wahidu, idan ka bige sunan Allah wahidu zai baka 19 ne. Sannan in ka irga harfan bismillah zai baka harfa 19 ne. Sannan kuma harfan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in shi ma harfa 19 ne. Sannan harfan la haula wala quwwata illa billah harfi 19 ne. Sannan harfan hasbunallahu wa ni'mal wakil shi ma harfi 19 ne. To bayan an karanta ya kafi, ya gani wa kafa 19, sannan sai a karanta ayatul kursiyu kafa 7, sai a roki Allah, a faɗi abin da ake buƙata a gurin Allah. To in Allah ya so ya yarda, za a sami gudunmawa da taimako na Allah da samun mafita cikin ƙanƙanin lokaci. Da izinin Allah za a ga abin mamaki wajen samun nasara da biyan buƙata. Kamar yadda na ce a wannan kaifiyar ta biyu shine bayan an yi alwala, an yi sallah, an yi nafila raka'a biyu, an sallame, to ana karanta gabas, ana karanta ya kafi, ya kafi adadinta 111. Sai a juya yamma a karanta ya ganiyu, ya ganiyu, ya ganiyu kafa 1060, adadinta kenan in ka tara adadinta a bugu na hisabi na alƙalma. Sai ka juya kudu, sai ka karanta ya fattahu, ya fattahu, ya fattahu 489, shine adadin fattahu. Sannan sai a juya kuma arewa, sai a karanta ya razzaku, ya razzaku, ya razzaku 300 da ƙwaya takwas, adadinta kenan. To idan aka tara adadin gabaki ɗaya na waɗannan sunayen Allah guda huɗu, shine zai baka adadi 1968. Ma'ana idan ka ce 111 plus, ma'ana a tara da 1060, sannan a zo a tara da 489, sannan a zo a tara da 300 da ƙwaya takwas, shine zai baka 1968, shine adadin sunayen Allah gabaki ɗaya. Amma kamar yadda na ce, kusurwa ake yin aikin. Sannan kuma bayan an gama a kusurwa ta yamma, an gama ya razzaku, sai a juyo gabas, sai a karanta ya kafi, ya gani, ya fata, ya razzaku kafa 19. Sannan sai a karanta ayatul kursiyu ita ma wannan adadi. To bayan an gama karanta ayatul kursiyu wannan adadin ita ma 19, to sai a roƙi Allah ya addu'a. In Allah ya so ya yarda, cikin yardar Allah buƙata za ta biya, za a samu nasara da mafita. Sannan ga hatimi nan, na san masu kallo za su gani. Shi hatimin ana rubuta shi ne a ainihin kafa 7, sannan sai a sha. Sannan yadda yake haka ake rubuta shi, kafa 7 sai a sha. Sannan kuma ga waɗanda suke da yashi ƙasa, akan zana hatimin a ƙasa, sai a sa buƙata a tsakiya, sai a ainihin bashi lokacin da ake aikin ba, sai a sa shi daga gabas, ma'ana a gabanka kenan. Haka akan yi aikin haka. Sannan kuma in ma mutum yana da hali, yana iya rubuta hatimin ɗayar ƙanƙanuwar laya, ya ɗaura ta akan carbin da zai yi lazimin, ma'ana carbin da zai yi aikin da shi ba, shi ma duka akan yi haka. Ma'ana ana rubuta shi a sha kafa 7, ana rubuta shi akan allo na ƙasa ko kuma akan wani yashi mai rairayi, ana kuma rubuta shi a carbi, a laya a ɗaura akan carbi. Sai dai idan baka da dama da zaka iya rubuta shi ka sha ko ka rubuta shi a ƙasa, to kana iya yin amfani na carbin ma ya wadatar, duk zaka iya. In kuma kana da dama da duk zaka iya yin guda ukun duka, wanda ka yi din yayi. Masha Allah, Allah ya taimaka, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah kuma ya ba da ikon gadawa idan an gwada, Allah ya ba da ijaba, ya amsa, ya biya bukatu na alkhairi. Alhamdulillah, a ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan channel na Gwani Mai Ismi TV a YouTube. Sannan kar a manta a danna subscribing kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda duk sanda muka saki wani sirri ko wani laƙani za a sanar da kai ko a sanar da ke. Sannan lambar muka mai yadda muka ce ta WhatsApp ita ce +234 8133332289, ita ce lambar mu ta shafin mu na WhatsApp. Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da.